فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa a ci gaba da wannan shiri na fatawoyin aikin haji wanda muke tare da babban malaminmu a Malam Badamasi Abbas a nan cikin birnin Katsina, a kuma wannan tasha mai albarka ta Atta'awun TV don taimakon juna. Allah shiga ta malam, barka da dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna magana ne akan, an gama magana akan wato mawaƙitai ko mawaƙit na zamani na aikin haji. So Allah shiga ta malam, za mu so a ƙara mana bayani ko game da abin da ya shafi su kuma miƙatai na wurare na abin da ya shafi wannan aiki na haji.
To alhamdulillahi wa shukuru lillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'd, to miƙati na zamani mun gama, miƙati na wuri manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi miƙati. In aka ce miƙati, inda za a ta yi, wurin da za a je a ɗauki harama da hajji.
Na'am. Ma'ana miƙati kalma ce ta Larabci.
Kalma ce ta Larabci. Matsaya inda za a tsaya, a in ka taho nan za ka tsaya kai harama da aikin hajji.
Masha Allah.
Manzon Allah ya sanya Zulhulaifa ya zan miƙati amma ga mutanen Madina da wanda ke bayan Madina.
Masha Allah.
Manzon Allah ya sanya Juhfa ta zan miƙati ga mutanen Masar da wanda ke bayansu, kamar Sudan, kamar Najeriya da daina Afirka.
Na'am.
Manzon Allah ya sanya Zatu Irkin ta zan miƙati ga mutanen Iraki.
Na'am.
Manzon Allah ya sa Ƙarnu Manazil ya zan miƙati ga mutanen Najadu.
Na'am.
Manzon Allah ya sa Yalamlam ya zan miƙati ga mutanen Yaman.
Na'am.
Manzon Allah ya ce hunna lahunna waliman ata alaihinna mimman arada alhajja aw al-umra.
Na'am.
Ce wa'annan wuraren to na wa'annan miƙatan su ne na wa'annan shiyoyin. Da kuma wanda ya zo ta hanya akan wannan, ko da ba ɗan wurin ba ne.
Na'am.
Ɗan Najeriya ya tashi daga Najeriya ya sauka Madina ko ya sauka Jidda ya je Madina ziyara masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
To in zai harama, bai cewa ya koma Juhfa ya ɗauko, a'a, ya zo miƙatin mutanen Madina shine Zulhulaifa.
Na'am.
Yanzu ana ce mai Abiyaru Ali, ya zo nan ya harama da hajjin shi ko umara.
Masha Allah.
Ɗan Madina sai ya tahi Riyadh.
Na'am.
To ka bai cewa ya dawo Madina ina nihin umra ko aikin hajji.
Na'am.
Sai ya tsaya Ƙarnu Manazil.
Na'am.
Sai ya harama daga nan ya shigo ya taho Makka. Wannan su ne miƙatai na wuri.
Masha Allah. To Allah shiga ta malam, game da miƙatin nan, wani lokacin ne wato mutane sukan yi tambaya cewa wani lokacin ana cikin jirgi sai a ce mutum an zo miƙati. To ya ya kamata mutum ya yi a irin wannan yanayi?
Shi miƙatin mu na Afirka, shi Juhfa yanzu ya shige cikin ruwa.
To, na'am.
To akan so in aka zo daidai wurin ana cewa wanda zai harama da umara ko hajji, to yanzu an zo miƙati shi harama.
Na'am. Masha Allah.
Dan in mutum ya ƙetare miƙati, to akwai abin da zai ba da.
To, masha Allah. To amma ai ma'akar makulla, to yanzu ita Jadda tana cikin miƙati ne?
Jadda ba ta cikin miƙati. Amma wasu malamai sun ce tana daura da miƙati na Juhfa. Idan mutum ya harama daga nan bai ƙetare miƙati.
Bai ƙetare miƙati. Masha Allah ya saka da alkhairi.
Wallahu a'lam.
To Allah shiga ta malam, kuma har wa yau dai waccan niyya da aka yi magana ta harama ta aikin haji. So da yawa akan yi tambaya akan ita haraman nan. Shin ya take? Kuma menene hukuncinta? Kuma shin a cikin haraman nan akwai abubuwa waɗanda aka hana kila idan mutum ya yi harama kada ya yi?
To alhamdulillahi, harama dai na mai bayan rukuni ce cikin rukunin aikin hajji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bari in yi da wanda aka saba, farilla ce cikin farillan aikin hajji.
Masha Allah.
To me harama?
Na'am.
Harama shine tana da yadda za a yi ta.
Na farko, idan mutum ya zo miƙati, an so kamin ya harama, in aka hushi sun buƙatu, ya cire.
Na'am.
Idan gashin jikin shi ya buƙatu ya gyara, kamar gashin baki ga namiji, kamar geme, in ya buƙatu ya gyara, to ya gyara.
Na'am.
Don sadda ya harama bai da iko taɓa duk waɗannan.
Masha Allah.
Ko gashin shi na mara yana so ya aski, to ya aski. Ko na hamuta ya aski, don in ya harama baya da ikon wannan.
Na'am.
To an so ya yi wannan.
Na'am.
Abin da ke harama shine niyyar shiga cikin aikin da zai yi na umra ko hajji gadan-gadan.
Na'am.
To bayan ya yi wannan, to an so ya yi wanka don yin harama.
Na'am.
Sadda ya yi wanka don yin harama, to wajibi ne ya yi harama daga nan miƙati.
Na'am.
Kuma shi miƙatan nan ana gaya masu.
Na'am, ƙwarai an faɗe su ƙwarai a baya.
To kamin ya harama wajibi ne ya kwaɓe duk abin da ke jiki ne.
Namiji.
Namiji.
Na'am.
Riga, wando, hula, ƙunƙuma, duka ya cire, ya koma cikin zane da mayahi. Kwabashus wajibi ya cire, ya koma cikin takalman da ba rufaffu ba, faɗi.
Na'am.
To wannan kaga wannan kenan.
Na'am.
To bayan ya yi wankan ya sa wa'annan kayan duka, an so ya afkar da harama ta yi gurbin sallar farilla ko nafila.
Na'am.
Ma'ana ya zo miƙati da lokacin sallar azahar, bayan ya yi wannan, to kada ya harama sai ya yi sallar azahar.
Masha Allah.
To yana gamawa, in ya zo ya hau abin hawan shi, sadda abin hawan ya motsa, to sai ya niyya da abin da zai yi, umra ko hajji. To in ba lokacin sallar farilla ba ne fa?
Ta iya yiwuwa ba lokacin ba ne.
To sai ya shiga masallaci, sai ya tahiyyatul masjidi.
Na'am.
Kaga ai nafila ce.
Nafila ce.
To sadda ya gama sai ya zo ya hau abin hawa, sai ya yi harama. A kaga ya yi harama a ƙarshen sallar farilla ko kuma ya harama a ƙarshen sallar nafila.
Masha.
To kuma ita harama an so sai abin hawan ya motsa kanan ya niyya, labbaika Allahumma hajjan. Ma'ana Allah na karɓa ma zani hajji. Ko labbaika Allahumma umratan. Ma'ana Allah na karɓa ma zani umra.
Na'am.
Ko labbaika Allahumma umratan wa hajjan. Ko Allah na karɓa ma zani umra da aikin hajji.
Masha.
Wanda in mun zo za mu buga bambancin wannan niyoyin da muka magana.
Waɗannan niyoyi. Masha Allah.
To kaga wannan harama daga miƙati wajibi ne. Sannan ciryanta daga abin da ke kewaye gaba, kamar da na gaya maka, bai sa riga, bai sa hula, bai sa falmara, bai sa kwabashus, bai yin rawani, kuma bai rihe kai ne, duk namiji.
Duk namiji.
Namiji.
Na'am.
Mace za ta sa komi, ba ta da fuskarta da tafukanta.
Na'am. To kenan wancan hukunce-hukuncen akramakallah da ka ambata na mace, wai na wancan na harama. Kenan sun shafi namiji da mace game da abin da ya shafi taɓa gashi, yanke ƙumba.
Yanke kumba duk sun shafi namiji da mace.
Na'am.
Amma ciryanta namiji kaɗai.
Namiji kaɗai. Na'am.
Bai rihe kai ne.
Na'am.
Bai rihe fuska tai.
Na'am.
Mace huska kaɗai ke ba ta rihewa a tafukanta.
Masha Allah. Masha Allah. To alhamdulillah, Allah shi Na'am.
Wannan kenan. To sai talbiya. Wajibi ce. So ɗaya bayan mutum ya harama da hajji ko ya harama da umra, ya yi talbiya wajibi ne.
Na'am.
Me ya talbiya? Kalmomi ne wanda ke gwada tauhidi da kaɗaita Allah.
Na'am.
Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Masha Allah.
Kaga wannan mutum fa ya karɓa ma Allah zai yi.
Na'am.
Labbaika Allahumma labbaika. Yana gama wannan sai kawo tauhidi. Sai ce la sharika laka.
Allah baka da abokin tarayya.
Masha Allah.
Siffofinka kai kaɗai ke da su. Sunayenka kai kaɗai ke da su. Ayyukanka kai kaɗai ke da su. Bauta kai kaɗai ake bauta ma.
Masha Allah.
Ashe idan nan gida yana da masharuwa ko fulani mai kokuna ko gazau ko nakada ko danko ko baba ko Bilkisu mai gadon zinari ko Rahaqul Aswadi ko Sharhaya ko Barhaya ko Asbawata ko Ali Shadayal Wahimu, duk ya kauda su, ya ce Allah baka da abokin tarayya.
Allah shiga ta mala. Allah.
Da Allah kai ya dawo ya kuma wurin su.
Masha Allah. Kenan wannan niyya ita za ta tsarkake shi daga dukkan waɗancan.
daga duk wata shirka.
Masha Allah.
Ya ban ma Allah siffofi ne shi kaɗai ke da su, sunayen shi shi kaɗai ke da su, ayyukan shi shi kaɗai ke da su, bauta shi kaɗai ake bauta ma.
Masha
Sai ce Allah inna alhamda, lalle godiya, wan ni'imata, da duk abin da ake kira ni'ima, mulki wal mulk, mulki da duk abin da ake kira mulki, laka, Allah naka ne.
Masha Allah.
Wurin wa ake neman shi?
Allah maɗaukaki.
Wurin Allah maɗaukakin sarki. Wa ke ba da ni'ima?
Allah ne.
Allahu huwa allazi yusdiha. Wa ke ba da mulki?
Allah.
Allah. Ba danko ba, ba masharuwa ba, ba ƴar fulani mai kokona ba, ba gazau ba, ba batutan ata ba, ba Rahaqul Aswadi ba.
Masha
Wa ke ba da mulki? Huwa Allah.
Masha Allah.
Daka in ka ga wani abu ya burge ka, kana so nai, wa ke ba da shi?
Allah maɗaukakin
Ya medaliya ya ce, wa izara aita minal mamaliki ra'iqan faltalha anhu wa nahwa maliki hismidi. Da ka ga wani abin birgewa wurin wani mutum, rabu da shi.
Allah.
Ta wurin mallakin shi shine Allahu samad. Ashe kaga wanda ya talbiya, tauhidi ne, ya kadaita Allah, dan Allah kai ya dawo ya koma wurin bokaye.
Masha Allah.
Dan Allah kai ya dawo ya riƙa ba Allah siffar da ba tashi ba, ya riƙa anshe ma Allah siffa tai yana ba Annabi Muhammadu, ya anshe siffa Allah ya ba wani, ya ban ma Allah siffar shi, ya ɗauke sunan Allah ya ba wani, ya ban ma Allah siffar shi, sunayen shi, bauta ya bauta ma Allah shi kaɗai. To ita wannan talbiyya, malami, wajibi ce cikin Wajibabban aikin
A wajen harama. Masha Allah.
An gane?
Na'am.
Kuma kai zai yi ta sadda ya yi harama daga miƙati.
A nan miƙati.
A nan miƙati. Kai ya ƙetare. To kuma ana so ya ta maimaita ta.
Masha Allah.
Shina tahiya yana maimaita ta. An so ya ɗaga murya da ita. Wurare da ake so a ɗaga murya ba su wuce uku da zikirin Allah.
Ita talbiya za a ɗaga murya.
Talbiya na ciki, ya yi ta bayyane amma yadda ba zai wahala ba. Sadda su game da ayari ya ɗaga murya. Sadda za a hau tudu ya ɗaga murya. Sadda za a yi gangara ya talbiya ya ɗaga murya.
Daidai nan, Allah shiga ta malam, wannan ya shahi maza da mata? Ɗaga muryar?
Maza da mata, amma ita mace ta ji yadda kanta. Sadda za a yi sallah, an zo an yi sahun sallah, a ɗaga murya a yi talbiya. Sadda aka ƙare sallah, a ɗaga murya a yi talbiya. To waɗannan su ne wajibabbun aikin hajji.
Masha Allah. Wanda sun shahi niyya.
Wajibabbun harama.
Harama. Masha Allah.
Wanda in muka zo can gaba za mu ji wanda bai yi ba me zai yi.
Masha Allah. To a ƙarƙashin wannan kenan akwai ‘yan bambance-bambance takaitattu tsakanin haraman namiji da mace.
Eh, akwai.
Na'am.
Haraman namiji zai ta cikin gyamto da mayafi. Mace kuma namiji bai rihe kai ne, bai rihe fuska.
Bai rihe fuskar shi.
Mace za ta yi harama cikin duk kayan da take so. Wanda ba na kwalliya ba.
To.
Ba ta rihe fuskarta, ba ta rihe hannuwanta sai don tsoron fitina.
Na'am.
Ta taho ta ga maza, tana iya sakin jilbabin nan zananta ta rihe fuska, in ta wuce ta maida. Aisha ta yi wannan bayanin suka yi harama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
In sun zo wajen maza suna rihe fuskar ku, in sun wuce su maida su buɗe.
To a daidai nan, Allah shiga ta malam, akwai da ta yi tambaya cewa to kenan sanya niƙabi wajen harama, za a iya sa niƙabi kenan?
Ba a sa niƙabi.
To ba za a sa niƙabi ba tunda ba za a rihe fuska ba.
Sai don jin tsoron fitina.
Masha Allah.
Illa khawfal fitinati. Shi ma in ta wuce mazan ta dage shi.
Ok, ma'ana fitinan nan ana magana fitinan maza.
Ta maza ta ya ganta wannan ana tana iya yi.
Masha Allah.
Wannan su ne wajibabban aikin hajji.
Masha Allah.
Wajibabbun harama.
Harama da aikin haji.
Ga aikin haji.
Masha
Kuma su ne wajibabbun harama ga umra.
Kuma kenan wurin da za a yi su a miƙati.
A miƙati nan za a yi su.
Masha Allah.
Ina so in jawo hankalin alhazai.
Na'am.
An ce ana so a tace gashi, ana so a cire akaifa. Abin ban haushi, sai ka zo masaukin alhazai.
Na'am.
Wajen abin wanke hannu. Sai ka iske mutum ya zo nan ya yi aski.
A wurin.
Ya bar gashin cikin wannan kwarin. Ko ya aiki akaifa, sai ka iske in ruwa bai wucewa gashin mutane ne, wai don ga madibi ya kalla ya askin nan wurin. Wannan ƙazanta ce.
Na'am.
Ƙazanta ce. Na biyu, ya halitta daga gida masauki mutum ya wanka harama ta.
Daga can inda ya taso.
Eh, ya sa gyabto da mayafin shi.
Na'am.
Ya halitta. Illa harama bai yi sai ya zo
Sai ya zo miƙati. Masha Allah.
To wani abu ko makaruhi ne kawai yayi ya harama bai zo miƙati ba. In dai bai ƙetare shi ba.
Na'am.
Daga nan aka ce muku jirgin ku Jidda zai sauka. An sauka an rufe Madina ba a zuwa. Ka zo airport nan ka shiga kewaye ka yi wanka ka sa haramin ka yi komi, kana shiga jirgi ka ce labbaika Allahumma umratan ko labbaika Allahumma hajjan, makaruhi kaɗai kai baka ba da jinin komi.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ya saka da alheri. To a farkon bayanan malam game da abin da ya shayi harama ɗin nan, naji yayi bayani akan wasu abubuwa da aka hana ciki. To amma ban sani ba ko akwai ƙarin wasu abubuwan da aka hana banda wanda malam ya ambata. Domin a lokacin naji malam ya ambaci yanke kumba, taɓa gashi na jiki a kowane ɓangare. So akwai wasu abubuwan waɗanda
An hana shi sa riga, an hana shi sa wando, an hana shi yin rawani, an hana shi sa hula, an hana shi sa falmara.
ƙwarai kuwa. Na'am. To turare fa Allah shi.
An hana shi sa turare, bai sa turare, amma sadda zai harama ya iya sawa.
Sadda zai yi.
Sadda zai yi.
Bayan yayi ne aka hana.
Bayan yayi aka hana. Ya yi wanka ya yi komi ya ɗauko gyabton shi da mahi ya sa bai harama ba. Ya ɗauko turare ya fesa, ya halitta.
Masha Allah.
Aisha ta ce tana sa manzon Allah turare gabanin ya harama da bayan ya warware harama. Amma da ya yi harama to bai sa turare.
To daidai nan kila kamar da aka ce ba za a rufe kai ba. To idan mutum ya ɗauki kamar lema haka kila saboda rana?
Ba ya halitta.
Ba laifi ke.
Ya sa lema, ya ɗauki kwali ma ya haka duk yayi.
Na'am.
Ya shiga cikin tanti, ba a cewa ba a shiga tanti.
Na'am.
Ba wanda ya ce. Ko a ce ba a shiga ɗaki. Duk ba wanda ya ce, duk zai.
Na'am. To kamar abin da ya shafi kuma wato abin da ya kewaye jiki. Kamar yanzu akan samu mutum yana da agogo. Zai iya sanya shi ko kwagiri.
To, Kwagiri ya halitta.
Na'am.
Ya halitta mutum ya ɗaura kwagiri ga ƙugu ne. Da ai ba kwagiri ai ba rayuwa ko.
Allah shiga ta ba. Na'am.
To amma agogo, to malaman mu da suka karantar da mu sun ce ba a sa. Amma na ga wasu malamai sun halatta sa agogo.
Tunda shi kusan yadda kwagiri yake wajibi za a ce a rayuwar mutum a aikin haji, agogo bai zama haka
Bai zama haka nan ba.
Duk da cewa shi kanshi agogon ya saboda kila na'uror da ake amfani da su na zamani irin waya.
To baka da waya hannu, baka riƙe ƙaramin Ba a sa zobe.
Shi ne za a iya riƙewa. Na'am.
Duk sai a cire.
Duk sai a cire.
Sai a cire.
Tunda dai abin da aka je ibada ce.
Yawan ibada aka ta yi. Amma in ka samu malamin da ya baka fatawa ka sa agogonka, ni ban cewa kayi laifi.
Allah.
Amma ni dai ban sawa ko ban ba da fatawa a sanya.
Allah ya saka da alkhairi. So kuma kamar yadda malam ya yi bayani cewa ita wannan harama ɗin ana yin ta ne a miƙati. Sai dai idan mutum ya yi kafin miƙatin bai wuce ba shine makaruhi.
Makaruhi.
To amma in ya wuce miƙatin
shi kuma za mu zo sai ya ba da jini.
Sai ya ba da jini. Allahu akbar. To Allah ya saka da alkhairi. Ina ga Allah shiga ta malam, sai kuma tambaya wadda ta shafi dawafi.
To ai ba mu gama harama ba. Ka ta dawafi.
Da saura akaram ku.
Akwai saura. Akwai sunnonin harama.
To. Masha Allah.
Hajji na da farilla, yana da wajibi, yana da sunna.
Na'am.
Yana da mustahabi.
Masha Allah.
To akwai sunnonin harama.
Na'am.
Sunnonin harama yin wanka.
Shi wannan wankan da aka yi bayani.
Eh. To nan da mai haila da mai biki duk za su yi.
Na'am.
Dan mai haila za ta harama. Mai biki za ta harama. Duk za su yi harama.
Na'am.
Matar Sida Abubakar Da ciki ta taho wata 9, ta zo miƙati ta haihu, ta haihi ɗanta Muhammad bin Abubakar.
Na'am.
Insha Allah na shi ne. Sai ta tambayi manzo Allah, manzo Allah ce ki duk abin da alhaji ke yi, sai dai ba ta ɗawafi, ba ta sa'ayi, sai ta gama jini. To da haka da mai jinin biki da mai jinin haila duk za su yi wanka na mi na harama da umra ko hajji.
Ko hajji, na'am.
Sai dai idan suka shigo Makka ba su zuwa masallaci. Suna nan kuma cikin haramarsu, duk abin da aka hana mai harama an hana su.
Na'am.
Sai jini ya ɗauke, sun yi wankan ibada, kan nan su ta yi harami, su yi wanka, su yi ɗawafi, su yi sa'ayi na umra ko na hajji.
Na'am.
Wannan kenan ko? Na biyu, yin harama a cikin gyabto da mayahi farare tsarkaka, da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma ga namiji.
Na'am.
Ba ɗora mace harama da gyabto da mayafi ba, ba soya mata sai ta sa fari ba.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Sannan an so a afkar da sunna ne a yi harama ƙarshen sallar farilla ko nafila. Wannan can baya na yi wannan bayani.
Ƙwarai kuwa.
Sunna ne a yanke akaifa. A aske gashin baki, a tsige gashin hamutta, a aske gashin mara, don duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan kamin harama.
Na'am.
Sunna ne maimaita talbiya.
Na'am.
Ita yin ta sau ɗaya bayan an harama wajibi ne. Idan har mutum ya gama aikin hajji bai talbiya ba, sai ya bada jini.
Na'am.
In ya sau ɗaya bai ƙara yi ba, shikenan.
Masha Allah.
Ya biya wajibi.
Na'am.
To maimaita talbiya sunna ne.
Na'am.
Ƙarshen mutum ya gama talbiya, sunna ne ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane?
Na'am. Masha Na'am.
Sunna ne wannan. Ya gama talbiya.
Na'am.
Sunna ne ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya roki Allah aljanna, ya nemi tsarin Allah daga shiga wuta.
Masha Allah.
In ya roki Allah kuɗi, ko ya roki Allah kujera.
Na'am. Ko wani abu na buƙata. Da shiga ta wannan. Na'am.
Wannan yayi.
Masha Allah.
Ka san mu da an ce addu'a. To ka san ba mu tunanin
Aljanna Allah shiga ta Da yawa.
aljanna babu. Ba. Wani ya zo wurin manzon Allah
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzon Allah ce tambayin da abin da kake so.
Na'am.
Mazajen kirki sai ce ina son zama da kai a aljanna.
Murafaqataka fil janna.
Manzon Allah sai babu wata. Yace ita kenan annabi. Yanzu in ni ne ku kai ne me za mu
Allah shiga ta wala. Hautsinawa za a yi. Allah ya saka da alkhairi. To Allah shiga ta malam, sunnonin nan idan da mutum bai yi su ba.
Ba da jini.
Ba da jini.
Ba da jini.
To Allah shiga ta malam, kafin mu je kan magana ba da jinin. Shi wannan ba da jinin me ma'ana shi? Saboda a yanzu akwai
zai yanka akuya ko ya yanka rago, akwai inda sa zai yanka. Akwai inda abin nan raƙumi zai yanka.
Ma'ana ba asibiti zai je ya ce a ɗebi jinin shi ba kenan. Masha Allah.
To bayan wannan akwai kuma abin da harama ta hana.
To masha Allah.
To nan aiki yake. Harama da hajji, idan mutum ya yi wannan ayyukan, to zai ba da jini, fidiya ta zama wajibi kan shi.
Na'am.
Ko ya ba da jini, ko ya azumi, ko ya ciyas.
Na'am.
Na ɗaya, rihe kai, da duk abin da ake cewa an rihe kai. An hana mai harama da hajji ya sa zane ya rihe kai ne, ko ya ɗauko malfa.
Na'am.
Ya sunanta yaren garinku?
Malhot dai ake cewa.
Gurunfa ko?
Gurunfa.
To ya aza bisa kai Ne.
ita ce. Na'am.
Ko ya sa hula, to zai ba da jini.
Masha Allah.
Bayan ya harama da hajji an hana shi aske gashi.
Na'am.
Ko rage shi, ko ya yake ka.
Na'am.
Daɗa gashin kai ne ko wani wannan. An hana shi.
Na'am.
An hana shi dace a kai. Na hannu ne ko na ƙafa. An hana shi shafa turare.
Na'am.
An hana shi ɗaura duk abin da ke kewaye gaba.
Na'am.
An hana shi kashe dabba ba sarari.
Na'am. Farauta kenan.
Farauta.
Na'am.
An hana shi. Sai abin da ya zama dole, kamar wanda zai iya kashe ka.
Na'am.
Wanda kana iya kashe shi.
Masha Allah.
Baka ba da jinin komai.
Na'am.
An hana shi magabatan jima'i.
Na'am.
Rungumar mace ko sumbantarta.
Ko da matar shi ce.
Kana dama ai kuma dama matar shi mun kawo ta.
Na'am.
Dan Annabi ya ce, dan Allah ya ce faman farda fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji.
Na'am. Na'am.
Arrafas malamai sun fassara shi jima'i da magabatan jima'i.
Insha Allah.
Da ko da da magana an hana shi. An hana shi yin aure. An hana shi neman auren.
Na'am.
An hana shi yin aure. An hana shi neman auren.
Na'am.
To amma a riƙe ba wanda ya niyya zuwa aikin hajji ba. Ba shi ake nufi.
Wanda yake can yana
Wanda ya yi harama ya sa gyamto da mayahi ya ɗaura aniya.
Ya yi harama. Na'am.
Yanzu sai ka tashi ka tafi Madina. Sai a ɗaura ma aure.
Na'am.
Sai a ɗaura maka aure.
Allah ya saka da alheri.
Harama kai? Ka zo maka ka gama umararka, ka cire, kana jiran aikin hajji. Sai a ɗaura ma aure.
Na'am. Alhamdulillah.
An gane.
Allah ya saka da
Kila da ita ka tahi. Shikenan sai a ɗaura ma aure. In muna son sai kai mamu walima can wurin.
Allah shiga
Ya ba ta haima daɗi ba.
Masha Allah. To Allah ya saka da alheri.
Sannan an hana mai harama da hajji jima'i.
Na'am.
Wancan magabatan jima'i.
Na'am.
Kamar runguma, kamar sumba da sa'o ma'ila zalik.
Na'am.
To kuma an hana mai harama da hajji yin jima'i.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri.
To Allahumma amin.
Ina ga Allah shiga ta malam kahin mu shiga kila bayan mutum ya aikata waɗannan abubuwan akwai hukunci da zai biyo baya. Insha Allahu a lokaci na gaba Allah shiga ta malam mun tattauna waɗannan matsaloli in Allah yadda.
Allah ya sa.
Muna godiya ƙwarai da gaske Allah shiga ta malam akan wannan fatawoyi da aka bamu, da fatar Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Masu kallo da saurare, har yanzu kuna tare da wannan gidan TV mai albarka, Ta'awun TV, don taimakon juna. Kuma a ci gaba da bibiyan mu, insha Allah wannan shiri zai ci gaba da zuwa akai-akai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. Daga ƙarshe za mu nemi malam ya mana, wato ya cika mana baki ɗaya a shi wannan zama namu cikin abin da yake kamar rabin minti. Insha Allah.
To alhamdulillahi, yana kira gare mu baki ɗayanmu da mu ji tsoron Allah, mu tsare dokokin Allah, mu kiyaye dokokin Allah.
Masha Allah.
Mu yi addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya duniya da lahira.
Allah ya saka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
التعاون، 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 التعاون. التعاون TV don taimakon juna.